Gwamnatin tarayya ta bayyana cewar za ta fara biyan basussukan da kamfanonin samar da wutar lantarki na ƙasa ke binta nan da watan Afrilu. Gwamnan jihar Kaduna ya ce gwamnatinsa ta gaji bashin dala miliyan 587 da bashin naira biliyan 85 da kuma ayyukan kwangila daga gwamnatin Nasir El-Rufa'i. 'Yan majalisar dokokin jihar Rivers sun kuma yin barazanar fara wani sabon shirin sauke gwamna Siminalayi Fubara. Daga ƙetare, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce majinyata 9,000 ne a Gaza ke buƙatar a ɗauke su daga yankin zuwa wani wuri don samun taimakon da ya dace. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Lahadi 21 ga watan Ramadan shekara ta 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024. Sunana Amatul Mu'izza Abdulrahman, ga kuma cikakkun labaran. Ministan wutar lantarki na ƙasa Adebayo Adelabu ya bayyana cewar gwamnatin tarayya za ta fara biyan wasu daga basussukan da kamfanonin samar da wutar lantarki da iskar gas ke binta daga watan Afrilu. Adelabu ya sanar da hakan ne yayin wata ziyara da ya kai kamfanin samar da wutar lantarki na Ibin da ke Ikorodu a jihar Legas. Ministan ya ce zai shigo da Babban Bankin Ƙasa na CBN cikin hada-hadar biyan kuɗaɗen don ganin an samu sauƙi a fannin hada-hadar kuɗaɗen samar da wutar lantarki. Yayin da yake jawabi akan bashin da ake bin masu ruwa da tsaki a fannin makamashi, ministan ya ƙara da cewar ya kai ziyarar kamfanin samar da wutar lantarki na Ibin ne domin daidaita al'amuran da suka shafi fannin bunƙasa makamashi a Najeriya. Shugaban kwamitin kula da hada-hadar jari na Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Osita Izunaso, ya ce da yiwuwar ƙarin jarin bankuna zuwa Naira biliyan 200 kan zo da irin nasa ƙalubalen. Shugaban kwamitin Majalisar Dattijai mai kula da kasuwar jari, Sanata Osita Izunaso, ya ce adadin kuɗin ƙarfin jarin bankuna da aka ƙayyade ba zai rasa irin nasa ƙalubale a wasu ɓangarori ba, musamman idan bankunan suka zaɓi hanyar sanya hannun jari masu zaman kansu. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne Babban Bankin Najeriya ya sanar da sabbin ƙa'idoji kan manufofinsa na mayar da hannun jari ga bankuna, inda ya umarci bankunan kasuwanci da ke da izinin ƙara yawan kuɗaɗensu zuwa Naira biliyan 500 da kuma bankunan ƙasar Naira biliyan 200. Izunaso a wata sanarwa da ya fitar, ya bayyana cewa ya kamata CBN ya ƙara zage damtse wajen ganin cewa ba a yi amfani da kuɗaɗen da aka wawashe ba wajen mayar da hannun jarin bankuna, kuma mutanen da suka dace ne kawai za su zama masu hannun jarin. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce yana yi wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma jam'iyyar APC fatan samun nasara a ragamar da suka karɓa na jagorantar ƙasar nan. Buhari ya bayyana hakan ne yayin tattaunawa da shugaba Tinubu ta wayar tarho domin taya shi murnar cika shekara 72 da haihuwa. A wata sanarwa da tsohon mai taimakawa tsohon shugaban kan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu ya fitar, ta ce Buhari na addu'ar ganin jam'iyyarsu ta APC da kuma gwamnatin da ta gaje shi ta samu nasarorin da suka kamata. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta a Najeriya EFCC ta ce ta kama mutane 74 da ake zargi da aikata zamba ta intanet a jihar Ogun. A wata sanarwa da EFCC ta fitar a shafinta na Twitter, Ta ce ta kama mutanen ne a ranar Juma'a a unguwar GRA Shagamu bayan binciken sirri da suka gudanar, wanda kuma ya fallasa miyagun ayyukan da suke aikatawa. Ta ce ta ƙwato kayayyaki da dama a hannun mutanen, waɗanda suka haɗa da motocin alfarma guda uku, kwamfutoci uku, wayoyin hannu guda 124 da babura da dai sauransu. Hukumar ta ce za ta aika su zuwa kotu da zarar an kammala bincike. Babban bankin ƙasa CBN ya ce har yanzu wasu 'yan ƙasar da suka karɓi bashinsa lokacin annobar corona ba su biya ba. A wani rahoto, Babban Bankin na Najeriya ya ce yana bin mutane fiye da naira biliyan 260. Babban Bankin na Najeriya ya ce daga cikin naira biliyan 419 da miliyan 42 da bankin ya fitar domin bayar da rancen, naira biliyan 41 da miliyan 39 ne kawai jama'a suka biya, inda kuma aka samu kuɗin ruwa na naira miliyan 174,600. Rahoton ya ƙara da cewa kowane mutum daga cikin waɗanda suka ci bashin ya amfana da naira miliyan 2.5. Dangane kuma da fa'idar da rancen ya yi ga waɗanda suka ci gajiyarsa, bankin ya ce shirin ya samar da ayyukan yi fiye da miliyan 1.5 a faɗin Najeriya. Bayan annobar corona ne dai gwamnatin Najeriya ta hanyar babban bankin ƙasar ta fitar da maƙudan kuɗaɗe domin baiwa 'yan ƙasar rance, kasancewar sana'o'i da jari sun lalace a lokacin kullen annobar corona. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta kama wasu mutum takwas da ake zargi da hannu a kisan wasu jami'anta a yankin Ughelli da ke jihar Delta. Kakakin rundunar ASP Olumuyiwa Adejobi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar a Abuja. Ya ce jami'an na bakin aiki a ranar 23 ga watan Fabrairu lokacin da wasu suka kai musu hari, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar jami'anta shida. Adejobi ya ce kamen ya biyo bayan wani bincike da 'yan sanda suka gudanar a yankin. A cewarsa, mutum biyar aka fara kamawa bayan faruwar lamarin, yayin da aka kama ƙarin wasu mutum uku a wurare daban-daban. Ya ce kamen ragowar mutum ukun ya biyo bayan haɗin kan mutanen da aka fara kamawa. Adejobi ya ce a halin yanzu waɗanda ake zargin suna hannu, kuma rundunar na ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Ya ƙara da cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ta himmatu wajen kama masu aikata laifin kisan kai da sauran laifuka don gurfanar da su a gaban kuliya. Kakakin ya ce nan ba da jimawa ba za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu da zarar sun kammala bincike. A cewar sa, rundunar ta yi baƙin cikin yadda aka hallaka jami'anta da ke bakin yi wa al'umma hidima. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ce gwamnatinsa ta gaji bashin dala miliyan 587 da bashin naira biliyan 85 da kuma ayyukan kwangila 115 daga gwamnatin Nasir El-Rufa'i. Gwamna Sani ya koka kan tashin farashin canji, wanda ya ce jihar na biyan kusan ninki uku na bashin da gwamnatin baya ta karɓo. Gwamnan ya bayyana haka ne a Kaduna yayin da yake jawabi a wajen wani taro, inda ya ce ɗimbin bashin da ake bin jihar ya laƙume abin da jihar ke samu. Ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta ware naira biliyan 7 daga cikin naira biliyan 10 da gwamnatin tarayya ta ware mata a watan Maris domin biyan bashi. Gwamnan ya koka da yadda gwamnatin El-Rufa'i ta bar wa jihar naira biliyan 3 kacal a asusun jihar, wanda ya gaza biyan albashin ma'aikatan da ake biya. 'Yan majalisar dokokin jihar Rivers sun kuma yi barazanar fara wani sabon shirin sauke gwamna Siminalayi Fubara. Shugaban majalisar Martin ya ce ba zai buƙaci ɓata lokaci ba wajen sauke Fubara idan hakan ya zama mataki na ƙarshe na tabbatar da kundin tsarin mulki. Martin, wanda ke tare da abokan aikinsa 26, ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai a Fatakwal. 'Yan majalisar sun caccaki mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP na jihar ƙarƙashin jagorancin Uche Secondus da kuma Dr. Abiye Sekibo kan sukar ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike. Kakakin majalisar Rivers ya yi zargin cewa Secondus da tawagarsa sun yi aiki da don ganin rashin nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu da Fubara a zaɓen shekara ta 2023. A cewar 'yan majalisar, gwamna Fubara ya gaza bin yarjejeniyar zaman lafiya da ya sanya wa hannu, kuma ya zaɓi ƙin bin wasu sharuɗan da aka gindaya. Ana ci gaba da shirye-shiryen sanya Najeriya a matsayin babbar ƙasa a masana'antar ƙera motoci, a cewar ministan masana'antun kasuwanci da zuba jari Doris Anite.
Ministan na bayyana hakan ne a ranar Juma'a yayin ƙaddamar da shirin bunƙasa masana'antar ƙera motoci ta Najeriya a wani taro da ya samu halartar masu ruwa da tsaki daga ɓangarori masu zaman kansu da kuma na gwamnati. A cewar Uzoka Anite, shirin bunƙasa masana'antar ƙera motocin an shirya shi ne domin sanya Najeriya a matsayin mai cikakken ƙarfin ƙera motoci cikin shekaru 10 masu zuwa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen labarai da al'amuran da kullum na gidan talabijin na Rahma TV. Za ku iya sauraron mu ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta a www.rahmatv.com. A dakace mu, labaran zai ɗora. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran namu zai ɗora. Daga ƙetare kuwa, shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom ya ce majinyata 9,000 ne a Gaza ke buƙatar a ɗauke su daga yankin zuwa wani wuri don samun taimakon da ya dace, sakamakon yaƙi da ya lalata asibitocin yankin, inda yanzu da wuya a samu asibitoci 10 da ke aiki a Gaza. A wata ƙididdiga da WHO ta fitar a baya kafin a fara yaƙin Isra'ila da Falasɗinu, akwai aƙalla asibitoci 36 da ke aiki a yankin, yayin da a yanzu da wuya a samu 10 daga ciki da ke aiki. Ya kuma ƙara da cewa a cikin marasa lafiya 9,000 da ya kamata a gaggauta ficewa da su daga Gaza, akwai masu fama da cutar daji da ƙoda da waɗanda baraguzan gini suka ruguzo musu da ma sauran da ke fama da matsanancin raunuka sakamakon yaƙin. Isra'ilar dai ta sha alwashin gamawa da Gaza kwatata bayan da ƙungiyar Hamas ta kai mata harin da ya yi sanadiyyar mutuwar Yahudawa da yawa a ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Jirgin ruwa na biyu ɗauke da kayan abinci zuwa zirin Gaza ya tashi daga tashar jiragen ruwa ta Larnaca da ke Cyprus. Ƙungiyoyin agaji daga Amurka da Sipaniya ne suka ɗauki hayar jirgin ruwan don isar da kayan da al'ummar Gaza suke buƙata. A farkon watan Maris, wani jirgin ruwa ya yi dakon tan 200 na kayan agaji zuwa Gaza ƙarƙashin wata yarjejeniya da Isra'ila ta amince da ita. Jirgin ruwan ya bar Larnaca ɗauke da tan 400 na kayan agaji zuwa Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da yadda Isra'ila ta hana shigar jerin gwanon kayan agaji arewacin Gaza yayin da aka ci gaba da tsoratarwa game da yunwa. Tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ta ce jami'anta uku sun samu munanan raunuka sakamakon fashewar wani abu a kusa da iyakar ƙasar da Isra'ila. A baya-bayan nan an yi musayar wuta tsakanin dakarun Isra'ila da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a Lebanon, rikicin da ya jikkata da dama daga kowane ɓangare. Sanarwar da tawagar ta fitar ta ce tuni aka kai dakarun wanzar da zaman lafiya tare da jami'anta da yake musu fassara asibiti don kula da lafiyarsu. Tun da farko kafofin yaɗa labaran Lebanon sun ce jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari kan wata motar Majalisar Ɗinkin Duniya a wajen garin Ramish da ke kan iyaka, batun da sojin Isra'ila suka yi gaggawar musantawa. Da take mayar da martani, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana gudanar da bincike kan abin da ya haifar da fashewar, bayan da ya yi Allah wadai da harin da aka kai wa masu sanya ido. Firaministan riƙon ƙwarya a Lebanon, Najib Mikati, ya bayyana takaicinsa game da lamarin. Ƙungiyar tsaffin 'yan tawayen arewacin jamhuriyar Nijar sun goyi bayan matakin majalisar a sojin Nijar ta CNSP na kawo ƙarshen yarjejeniyar soji tsakanin ƙasar da Amurka. Tsaffin 'yan tawayen, waɗanda suka haɗe a cikin wani kwamitin 'yan sa-kai don kishin ƙasa. Da farko kwamitin ya jinjina wa shugaban sojoji Janar Abdurrahman Tiani kan wannan matakin na yanke yarjejeniyar soji da Amurka, wadda suka ce ba ta mutunta dokokin ƙasar jamhuriyar Nijar. Kwamitin na UNVP ya bayyana takaicinsa kan yadda sansanin sojin Amurka da ke mazauninsa a Agadez bai taimaka da komai wajen rage hare-haren ta'addanci da aika-aika 'yan bindiga ba.
Ƙungiyar tsoffin 'yan tawayen ta kuma soki yadda aka tilastawa 'yan ƙasar biyan kuɗaɗen shawagi da jiragen saman Amurka ke yi na tabbatar da tsaro, saɓanin yadda yake wakana tsakanin Amurka da Djibouti. Yanzu kuma za mu je ga rahoton da ya shafi hasashen masana yanayi.
A Lahadi din hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano da yardar Allah rana za samu a ma'aunin Celsius 41, Kaduna garin Gauna da yardar Allah rana za samu a ma'aunin Celsius 42, Katsinan Dikko da yardar Allah rana za samu a ma'aunin Celsius 39, Bauchin Yakubu rana za samu a ma'aunin Celsius 38, Maidugurin jihar Borno rana za samu a ma'aunin Celsius 42, Sokoto birnin Shehu rana za samu a ma'aunin Celsius 39, Zamfara da yardar Allah rana za samu a ma'aunin Celsius 37. A yayin da idan muka tsallaka kudancin ƙasar nan, Benin da ke jihar Edo yanayin lilimi za samu a ma'aunin Celsius 21, Fatakwal da ke jihar Cross River da yardar Allah yanayin lilimi za samu a ma'aunin Celsius 19, Ikeja da ke jihar Lagos yayyafin ruwan sama za samu a ma'aunin Celsius 20. A yayin da idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Yamai da ke jamhuriyar Nijar rana za samu a ma'aunin Celsius 43, Khartoum da ke ƙasar Sudan da yardar Allah rana za samu a ma'aunin Celsius 39, Masar da ke daular Larabawa rana za samu a ma'aunin Celsius 40, Mumbai da ke ƙasar India rana za samu a ma'aunin Celsius 39. Rahoton namu zai karkare ne da ƙasa mai tsarki wato Makka, rana za samu a ma'aunin Celsius 42. Mai rahoto Muhammad Lami.
To da rahoton hasashen masana yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan rana. Sai dai kafin mu sallama ga maimaitin wasu muhimman kanun labaran da muka saurara. Mun ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta fara biyan basussukan da kamfanonin samar da wutar lantarki na ƙasa ke binta nan da watan Afrilu. Gwamnan jihar Kaduna ya ce gwamnatinsa ta gaji bashin dala miliyan 587 da bashin naira biliyan 85 da kuma ayyukan kwangila daga gwamnatin Nasir El-Rufa'i. 'Yan majalisar dokokin jihar Rivers sun kuma yin barazanar fara wani sabon shirin sauke gwamna Siminalayi Fubara. Daga ƙetare mun ji cewa hukumar lafiya ta duniya ta ce majinyata 9,000 ne a Gaza ke buƙatar a ɗauke su daga yankin zuwa wani wuri don samun taimakon da ya dace. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Amatul Isa Abdulrahman nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.